Saman ruwa da 'yan fadar shi. To bayan ya ba da dama, shi wanda yake babba daga cikinsu, Iblis ɗin, ya ba da dama sauran masu yi masa ɗa'a, rundunarsa, su shiga cikin duniya, kowanne ya je ya saka a yi wata ɓanna wadda take babba. Kowa in ya je, in marece za su dawowa su ba shi labarin ayyukan da suka je suka saka aka yi mara kyau tsakanin ɗan adam da ɗan adam, ko tsakanin mutane da mutane, abubuwan da suka yi mara kyau. Wani zai zo ya ce, "Kai, ban gushe ba, ina ta zuga wane, ina ta zuga wane, ina ta zuga wane, har sai da ya zo ya zina." Sai ya ce, "Kai, wannan abin mai sauƙi ne." Wani ya zo ya ce, "Ban gushe ba," daga cikin shaidanu, ya ce, "Ina ta zuga wane har sai da ya yi sata." Sai ya ce, "Wannan abu mai sauƙi ne." Haka za su zo su kawo masa rahoton ne gaba ɗaya. Sai an zo daga cikin na ƙarshe, sai ya ce, "Ban gushe ba, ina ta zuga wane sai da ya saki matar shi." Sai ya jayo shi ya ce, "Kai ne nawa, kai ne nawa." Sai a saka mai wani kambe na ado, a girmama shi a fadar shaiɗan. Sai a girmama shi a ce shi wannan shi ne nashi, saboda abin da zai biyowa bayan sakin, to shi shaiɗan yake dibi. Na daidai ɓangaren tarbiyya, ba za a samu tarbiyya ta zama daidai wa daida ba sai yaro ya tashi tsakanin uwar shi da uban shi. Uwar ta ka ba da gudunmawa ɓangaren tarbiyya, shi ma uba ya basuwa. In kuma zina ce, zai yi sanadiyar an rabu, ko ta faɗa ma zina ko shi faɗa ma zina. Wasu abubuwan duk da ake mara kyau suna iya faruwa sanadiyar rabuwar auren. Da haka shi yasa shaiɗan yana daga cikin wanda yake girmamawa, wanda yake jinjina ma, shine wanda ya yi sanadiyar rabuwar aure. Da haka yana da haɗari a samu aure ya rabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yana cewa mumini ba zai rabu da mumina ƴan uwarsa ba. In ya kyamaci wata ɗabi'a tata, to zai yarda da wata ɗabi'a. Shi ɗan adam haka yake, duk yadda mutum yake sai an samu inda yake da amfani, kuma duk yadda yake sai an samu inda yake da kurakurai. Matuƙar dai mutum ɗan adam ne, ba cikin zirin annabawa yake ba. Annabawa su ne waɗanda suke kammalallu, waɗanda babu wata naƙasu gare su. Amma matuƙar dai mutum ne ire-irenmu wanda yake baya da kariya irin wadda aka saka ma annabawa, to zai iya kurakurai. Da haka yana da kyau miji ya yi haƙuri akan wasu abin da yake gani ga matarsa na kurakurai na yau da gobe, ya zama mai haƙuri, kada ya zama mai gaggawar saki. Amma kuma saki halal ne in lalurar sakin ta kama. Akwai abin da Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo kisoshi na zamantakewa aure, sai aka ce sai dai in sun zo da alfasha wadda take bayyananna. Ita mace in ta riga ta zo da alfasha, ya zama mazinaciya ce, to babu uzuri, babu daga kafa. Shari'ar musulunci bata ba da shawara a riƙe ta ba, kawai sakinta ake yi, ta je can ta kama al'amuranta in dai ta zo da alfasha. Da haka yana da kyau dai mu yi haƙuri akan kurakuran da muke gani ga su matan na zamantakewa. Kada mu yadda mu yi amfani da dama ta gaggawar yin saki. In kuma saki za a yi, mace akwai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta a sake ta, shine tana cikin tsarki, ta yi tsarki, ta yi wanka, a sake ta. In ma an sake ta ba ta cikin tsarkin, sakin ya saku matuƙar dai ba ta da juna biyu. Matuƙar ba ta da juna biyu. In ko bayan ta tsarkin ya kwanta da ita ya sake ta, to in babu juna biyu tattare da ita, sakin ya tabbata, amma kuma ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Malai yake cewa wanda ya yi gaggawa ya saki matarsa saki uku, to zai yi nadama, zai yi da na sani lokacin da nadama ɗin ba ta da amfani, kuma yana daga cikin abin da ya fi ƙawatar da shaidan. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, ya ba mu zamantakewa kyakkyawa tsakaninmu da iyalinmu da 'ya'yanmu da kuma al'ummar musulmi. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Allah ya zauna da ƙasashen mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ya zauna da garurukan mu lafiya da sauran garurukan musulmi. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai, ya taimaki bayansa masu taimako addinin sa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت.